Hukumar EFCC ta kai samame kasuwar canjin kuɗaɗe a babban birnin tarayya Abuja. Sama da mutane 4,000 za su ci gajiyar tallafi a jihar Kaduna. Jami'ai sun kama kayan abincin gudun hijira da aka yi ƙoƙarin karkatar da su. A ɓangaren rahotanni kuwa, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta bibiyi kasafin kuɗin ƙananan hukumomi 23. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, shugabannin ƙasashen Afirka sun yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke ƙaddamarwa a Gaza. A ɓangaren wasanni kuwa, Ole Gunnar da Xabi Alonso Bayern Munich ke kai hari a daidai lokacin take shawarwari a kan Tuchel. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Talata, 10 ga watan Sha'aban 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Darajar Naira na ci gaba da faɗuwa a kasuwar canji da ta hada-hadar kuɗaɗe. Kamar yadda rahotannin kasuwar ya nuna a jiya Litinin, a halin da ake ciki darajar Naira ta faɗi zuwa 1,730 a kan kowace dala ɗaya, yayin da a wasu wuraren kuma ake cinikinta a ƙasa da hakan. Biyo bayan tsadar canjin kuɗi, rahotanni sun bayyana cewa jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC sun kai samame ofishin 'yan canji a babban birnin tarayya Abuja. A yayin samamen an rawaito cewa sun kama mutane da dama waɗanda ake zargin su ne ke tsawwala farashin canjin naira kan dala. Naira dai ta samu faɗuwar kaso 3.59 daga naira 1,670 da aka yi cinikinta a kan kowace dala a ranar Juma'a kasuwar bayan fage. Faɗuwar darajar naira ya ƙara ta'azzara ne sakamakon neman dala da ya ƙaru a Abuja da kuma ɓoye kuɗin da wasu suka yi. Wannan na zuwa duk da Babban Bankin Ƙasa CBN ya ɗauki matakin bunƙasa samar da daloli a kasuwar hada-hadar kuɗi ta duniya. A safiyar yau Talata, rahotanni sun ce dalar ta kai naira 1,800 a kasuwar musaya. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewa hauhawar farashin kayan abinci a watan Janairun shekarar 2024 ya kai kashi 37.41 bisa ɗari a ma'aunin shekara. Wannan dai shi ne maki 11.10 mafi girma idan aka kwatanta da hauhawar farashin kayan abinci zuwa 24.34 da aka gani a Janairun shekarar 2023. Hukumar ta ƙididdigar ta bayyana hakan ne a cikin rahoton farashin kayan masarufi da ta fitar a watan Janairun shekarar 2024 da ta buga a kan shafin yanar gizonta. Jihohi 10 da suka fama da matsin hauhawar farashi sun haɗa da jihar Kogi, Kwara, Ekiti, sai jihar Ondo da Akwa Ibom da jihar Imo, sai kuma jihar Osun, Ebonyi, Abia da kuma jihar Delta. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce nan da 'yan kwanaki kaɗan sama da mutane 4,000 masu ƙananan sana'o'i da sauran marasa galihu waɗanda gwamnati ta tantance su za su gajiyar tallafin naira biliyan 4.2 a cikin shirin Financial Inclusion wanda aka samar dalilin cire tallafin man fetur da hauhawar farashin kayayyaki. Bugu da ƙari, sama da mutane miliyan 1.5 an sanya su a cikin tsarin hada-hadar kuɗaɗe a faɗin jihar. Baya ga haka, Gwamna Uba Sani ya ce tun kafin shiga irin wannan yanayi ya shirya wani tsari da mutane sama da miliyan 2.5 marasa galihu za su ci gajiya. Gwamna Uba Sani ya bayyana haka ne a jiya Litinin a lokacin da yake tattaunawa da gidan talabijin na TVC. A cewar sa, samar da ingantaccen tsaro shine ƙuduri na farko da ya sanya a gaba. Dakarun sojojin sama na ƙasa da aka girke a ƙaramar hukumar Takai a jihar Kano sun kama wani babban mai garkuwa da mutane mai suna Isa Abdul. An kama shi ne a ranar 19 ga watan Fabrairun wannan shekara da misalin ƙarfe 6:30 na yamma a wani samame da haɗin gwiwa bayan samun sahihan bayanan sirri. Isa Abdul fitaccen mai garkuwa da mutane ne da yaransa wanda suka daɗe suna addabar yankin da ayyukan garkuwa da mutane. Kakakin rundunar sojin saman ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Talata. Kuma rundunar ta wallafa a shafinta na Facebook. AVM Gabwet ya ce binciken farko ya nuna cewa Isa Abdul da 'yan ƙungiyarsa ne suka yi garkuwa da wani mai suna Yakubu Ibrahim Tagahu. Ya ƙara da cewa tawagar Abdul ta kuma yi garkuwa da wasu 'yan uwa mata guda biyu da wasu mutum uku a ƙauyen Tagahu. Sa'annan daga bisani suka sake su bayan karɓar maƙudan kuɗaɗen fansa. Rundunar 'yan sanda sun sanar da cewa sun kama buhunan kayan abinci da ya kamata a raba wa 'yan gudun hijira. Sanarwar da rundunar 'yan sanda ta fitar ya bayyana an yi nufin raba waɗannan buhunan hatsi ne ga waɗanda suka bar gidajensu. Buhunan sun fito ne daga hukumar kula da harkar abinci a Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin da ake kukan tsadar abinci. Mai magana da yawun sufetan rundunar 'yan sanda Muyiwa Adejobi ya fitar da sanarwar a ranar Lahadi. Muyiwa ya ce an ɗauki kayan abincin daga tashar Ibeto Da ke Fatakwal da nufin za a kai jihar Kano, amma sai aka karkatar da su. Kakakin jami'an tsaron ya ce an cafke mutane biyar da ake zargi da laifin a garin Fatakwal. Wannan ya faru ne tun a ranar 6 ga watan Fabrairu. A ɓangaren rahotanni kuwa, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta bibiyi kasafin kuɗin shekarar 2024 na ƙananan hukumomi 23 na faɗin jihar. Wakiliyarmu Jamila S. Aliyu na da cikakken rahoton.
Majalisar Dokokin Jihar Kaduna na ci gaba da zaman kare kasafin kuɗi na ƙananan hukumomin jihar Kaduna na shekarar 2024 daga faɗin ƙananan hukumomi 23. Injiniya Shehu Yunusa Pambeguwa shi ne ke jagorantar kwamitin majalisar a kan kasafin kuɗi na shekarar 2024. Shugabannin na ƙananan hukumomin da aka fara tantancewa sun bayyana wa majalisar adadin kuɗin da suke buƙata da hanyoyin da za su yi amfani da kuɗaɗen domin kawo ci gaba ga al'umman da suke wakilta. Jagoran kwamitin bin diddigi da kuma tantance kasafin, Honorable Shehu Yusuf Pambeguwa, ya ce.
To, alhamdulillahi, mun yi aiki lafiya, kuma kamar yadda ku sani, yau mun yi local government tara, kuma dukan sun zo gabanmu sun kare kasafinsu, sun gaya mana kuma abubuwan da suka yi a shekarar da ta gabata. So wannan mun gaya musu, mun ba su marching order da next abin nan, so ya kamata su put more effort akan ayyukan raya ƙasa wanda al'umma za su gani a ƙasa.
Honorable Shaibu Bawa Jaja, shugaban ƙaramar hukumar Kudan, ya ce sun sha bamban da sauran ƙananan hukumomi, ga abin da yake cewa.
A ƙaramar hukumar Kudan ta sha bamban da sauran ƙananan hukumomi. Za mu karkata akalanmu akan abin da ya shafi ci gaban ilimi, ci gaban noma, tsaro, kiwon lafiya da tallafa ma mata da matasa.
Ƙarshen rahoton kenan daga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.
An gaida Jamila. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, shugabannin ƙasashen Afirka sun yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke ƙaddamarwa kan Gaza da sunan ƙare dangi, yayin da suka buƙaci ƙasar ta dakatar da ɓarin wuta ba tare da ɓata lokaci ba. Musa Faki Mahamat, shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar, ya ce wannan lugudan wuta babu abin da ke cikin ta face cin zali da cin zarafi, kuma lokaci yayi da ya kamata duniya ta mayar da Isra'ila cikin hayyacinta. Kalaman na Faki na zuwa ne bayan doguwar maƙala da Firayim Ministan Falasɗinu Muhammad ya karanta a wajen taron. Shugabannin sun sanar da goyon bayan su ga neman tsagaita wuta da ƙasashen duniya ke yi. Wannan yaƙi na cikin mafiya tashin hankali da duniya ta gani a tarihi. Don haka lokaci yayi da ya kamata a dasa masa aya, a cewar Musa Faki Muhammad. A ɓangaren wasanni kuwa, Bayern Munich na son ɗaukar tsohon kocin Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, a matsayin kocinta na wucin gadi idan ta yanke shawarar koran Thomas Tuchel. Zakarun na Jamus na kuma tunanin zawarcin kocin Bayer Leverkusen, Xabi Alonso, wanda aka danganta da Liverpool. Ƙungiyar na tunani kan makomar Thomas bayan rashin nuna ƙwazo, wanda a yanzu haka tana mataki na biyu da maki 50 da tazarar maki 8 tsakaninta da Leverkusen a matsayin ta ɗaya da maki 58. A wani labarin kuma, ɗan wasan tsakiya na Jamus Joshua Kimmich, mai shekaru 29, na shirin barin Bayern Munich a ƙarshen kakar wasanni saboda dangantakar da ke tsakaninsa da kocin ƙungiyar Thomas ta yi tsami. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A cikin labaran kun cewa hukumar EFCC ta kai samame kasuwar canjin kuɗaɗe a babban birnin tarayya Abuja. Sama da mutane 4,000 za su ci gajiyar tsarin tallafi a jihar Kaduna. Jami'ai sun kama kayan abincin 'yan gudun hijira da aka yi ƙoƙarin karkatar da su. A ɓangaren rahotanni kuwa, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta bibiyi kasafin kuɗin ƙananan hukumomi 23. Da labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, shugabannin ƙasashen Afirka sun yi Allah wadai da hare-hare da Isra'ila ke ƙaddamarwa a kan Gaza. A ɓangaren wasanni kuwa, Ole Gunnar da Xabi Alonso, Bayern Munich ke hari a daidai lokacin take shawarwari a kan Thomas. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku kuma ya tace labaran, Aminu Ibrahim Almuhandis, ne mai Minta Harun Abubakar ta huta lafiya.